Siyasar Kano sai ɗan Kano. Labaran siyasa a tashar tamu ta Malkusa TV. To masu saurare, yau da a cikin shirin nan za ku ji cewa Chief Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya magantu game da yadda tsirarin lauyoyi ke canza zaɓen al'umma dubunnai da aka kaɗa ƙuri'u. Yayin da da yawa daga cikin malaman ƙasar Najeriya ke matuƙar ƙalubalantar Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, da yin biris da abin da ke faruwa a jihohinsa na Najeriya, sakamakon yadda mataimakinsa Kashim Shettima yake amfani da ƙarfin mulki gurin ƙwace kujerun duk wani wanda ba ɗan cikinsa ba. Yayin da ake zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, da haɗa kai da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima da wurin ƙwace kujerar Abba Kabiru Yusufa. Hukuncin kotun tribunal da ta appeal har yanzu fa yana ƙasa yana da domin har yanzu dai Supreme bata yanke ba, domin sai an hukunci a appeal ne ma aka tabbatar da cewa gwamnan ne wannan jihar Kano, domin har a yanzu gwamnan jihar Kano Abba ne, yayin da NNPP ta gudanar da wani babban taro a kwanan nan. Masu saurare, sau gyara zama tsaf domin jin wa'annan rahotannin da mu kyawawa a halin yanzu. Amma kamar nan farkon ce, wannan shine farkon ku kenan na zuwan ku da shi mu na farko mai albarka. Muna roƙonka, roƙonki da kana subscribe da alamar sanarwa kamar haka, domin hakan faɗa ba ku damar ziyartar mu a tashar ta mai albarka a kowane lokaci. Yanzu kuma ga cikakken rahotannin. To madalla, yanzu kuma dawo zuwa labaran kai tsaye. Chief Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya magantu game da hukuncin da kotuna suke yankewa ba a bisa ƙa'ida ba, wanda suke yanke hukuncin sakamakon zaɓen mutane dubbai na al'ummar suka kaɗa ƙuri'unsu, yayin da wasu kotu ke cancanza al'amuran da ba daidai ba. Chief Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa bai kamata a ce zaɓen da al'umma suke da yawa ba ana ɓatawa ba, wannan zai taɓa kima da kuma darajar dimokuraɗiyya a ƙasa Najeriya. Ana zargin Bola Ahmed Tinubu da yin baris da al'amarin da yake faruwa a ƙasar ta Najeriya, musamman ma jihohi da dama waɗanda ba jam'iyyarsa ta APC ne ke mulki ba, yayin da mataimakinsa Kashim Shettima ke amfani da ƙarfin mulki gurin ya ƙwace kujerun da kuma ganin an ba wanda ra'ayinsa ke so, domin tabbas fa wani abu ne da zai taɓa al'amuran dimokuraɗiyyar siyasar Najeriya. Da yawa daga cikin malamai sun magantu game da Bola Ahmed Tinubu a karo na biyu, yayin da suke bayyana cewa ya kamata ya tsaya ya natsu domin ganin cewa ya tsaya ganin an yi adalci a siyasar Najeriya. Kada ga cewa shi ya hau mulki shi ba ruwansa ba mai taɓa shi. To fa ya lissafa abin da ke faruwa bayan ya sauka daga mulki. Yayin da a yanzu ake ƙoƙarin ƙwace kujerar Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, al'umma da dama ba sa ƙaunar Gawuna 'yan jihar Kano, amma dai ƙarfin mulki da kuma ƙarfin sama suna ƙoƙarin ganin cewa sai an yi ƙarfa-ƙarfa an yi wa al'ummar jihar Kano mugunta an ƙwace wannan kujera ta Abba Kabir Yusuf. Al'amarin da ya faru a jihar Kaduna a tsibirin Tibiri, hakan ya jawo asarar rayuka da dama sakamakon bam ɗin da sojoji suka wulla, amma dai wasu sun ce a bisa kuskure. Yayin da Kashim Shettima ya bayyana cewa za a je za a biya diyya da abubuwan da suka kamata. Barau Jibrin Maliya, Deputy Senate President, ya jagoranci al'umma zuwa can tsibirin birin na jihar Kaduna. Wannan ya bayyana cewa wannan albashin nasu na majalisu na wannan watan Disamba duka a tattara a haɗa a ba wa 'yan Kaduna waɗanda suke rasa rayuwa, waɗanda suke jikkata da kuma waɗanda za a biya su diyya. Masu saurare, to shi ne gaba domin kawo wasu labaran siyasar ko Kannywood ko kuma duniya. Mu haɗu a shi da gaba domin jin rahoton naukiyawa da zarar mun ɗora. Mu huta lafiya.